آله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wani yammaci na Juma'a, 7 ga watan Safar, shekara 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 1 ga watan 8 shekara 2025 miladiya. A wannan masallacin Masjid Himmat don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen, za mu ce littafi na 15 ko, wanda ya magana kan abin da shafi hukunce-hukunce. A yau insha Allah za mu tashi kan littafi na gaba wanda shine na 16. Kuma dama in ba kuma ta ba, tsarin yadda malam ya yi rubutun Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, ya yi shi ne kitab kitab guda 16 a cikin littafin. Ƙarƙashin kowane kitabi akwai babuna, wato wasu katarar babi masu babuna masu yawa, wasu kuma babi takaitattu, wanda kowane babi ƙarƙashin sa akwai hadisai da ya kawo. To wannan kitab na 16 da ya sa masa take ko suna Kitabul Jami' shine na ƙarshe a cikin waɗannan guda 16 da ya kawo a cikin wannan littafi. Alamu ya nuna muna hangen boda ko? Eh, mun fara hangen boda na littafi. Allah ya taimake mu. Wannan kitabi malam ya masa take da Kitabul Jami', ma'ana littafi da ya zama matattara. Ya kira shi da littafi na matattara saboda a ƙarƙashinsa ya kawo babuka masu magana abubuwa daban-daban. In kun kula a sauran babukan, kowane babi a kowane littafi babukan da za su zo ciki za su yi ta magana kan abin da unwanin littafin yake magana. To amma a nan sai ya ce Kitabul Jami' saboda babukan da suke a ciki ya kawo babuka akalla guda shida, wanda kowane babi yana magana ne kan wani fanni ko kan wani abu na daban na musamman. Shi yasa sai ya kira shi da ko sa mai suna da Kitabul Jami'. Daga ciki akwai wannan babi na farko da za mu karanta mai suna Babul Adab ko? Akwai Babul Adab, akwai babu albirru wasila, kaga suna da bambanci, duk yana ƙarƙashin Kitabul Jami'. Sannan akwai babu az-zuhd wal wara, kaga yana da bambanci da albirru wasila, yana da bambanci da al'adab. Sannan akwai na huɗu, at-tarhib fil masa'a at-tarhibi fi masawi al-akhlaqi, ma'ana yayi babi akan tsoratarwa kan munanan ɗabi'u. Sannan akwai bab targhib fi ahsan al-akhlaqi, sannan akwai babi da yake magana kan me ɗabi'u kyawawa. Sannan akwai azzikir wa du'a. Ta kaga ya kawo su daban-daban daban-daban duka ƙarƙashin wannan littafin, shi yasa ya kira shi da Kitabul Jami'. Allah ya fahimtar da mu da babukan da ke ƙarƙashin sa da hadisan ciki. Babi na farko a ƙarƙashin wannan littafi, malam ce babul adab, babi da zai magana kan al'ada. Man ce al'ada ana nufin laduba. Ya ce laduba ana nufin abubuwa da ake so mutum musulmi ya lizince su, ya kula da su a yayin gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum. A rayuwanka ta yau da kullum kai musulmi, ba wai an barka ka yi ganin daman ka ba ne. Kai musulmi duk wani motsinka akwai da shari'a ta ce ka yi shi. In za ka zauna, in za ka tashi, in za ka yi magana, in za ka kwanta, in ka farka, bayan gida ka ji fitsari, shiga wurin za ka yi, fitowa, haɗuwa da ɗan uwanka kai, za ku rabu ne, za ku rabu da iyalinka, za ku kwashi ka dawo gunsu ne, komi da ka sani, kallonka, jinka, komi yana da me, yana da yadda aka ce ka kula da shi, ka tafi da shi. Saboda kai musulmi kominka in ka kula da shi ko kominka yana jawo ma daraja ne gun Allah madaukakin sarki. Irin wannan abubuwa ko gudanar da rayuwa kan irin wannan tsari shi zai sa kaga musulmi ya je lahira suke daga darajar bawa kusa da Allah madaukakin sarki. Allah ya dacar da mu. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: haqqul muslimi ala al-muslim sittun, idza laqiyahu fasallim alayhi, idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansahu, wa idza hadasa fahamida Allah fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fatba'hu. Rawahu Muslim. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yarda, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: haqqul muslimi ala al muslimi sittun, haƙƙoƙi ko haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne. Ma'ana waɗanda suka zo a wannan hadisi ko?
Za mu iya samun bambance-bambance da wasu hadisan, amma a nan a wannan ruwaya ta Abu Huraira, manzon Allah ya faɗi su guda shida. Na farko, wato wajibi ne mu kula da su. In aka ce abu haƙƙi ne nawa a kanka, ka sani wani abu ne fa nawa wanda in baka bani ba Allah ta'ala zai kama ka. Mun kula da wannan. In aka ce kana da wani abu mai suna haƙƙi naka a kaina, to ko in sani wani abu ne wanda in ban baka ba, in ban kula ma da abun ba, Allah zai tambaye ni. Mun gane wannan jama'a? To wannan abubuwa da za mu karanta a wannan hadisi na Abi Huraira, wato abubuwa ne wanda ke tsarkafe tsakanin mu musulmi. Wannan ukuwa islamiyya ita ta sa ina da irin haƙƙin a kanka, kai ma kana da irin haƙƙin a kaina. Da Allah ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai yan uwan juna ne. To wannan ukuwa ta imani ita ce illar ko ita ce sababi da yasa ina da haƙƙi a kanka, ba wai don an haife mu tare ko an raine mu tare ba. Wannan ukuwa ta Islam ko ta iman ita sa kana da haƙƙi a kaina, ba don mun haɗa dangantaka ta jini ba. Mafu ga sunan kamar haka. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza laqitahu fasallim alaihi. In ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, muddin musulmi ne, to ka mai sallama. Idza laqitahu fasallim alaihi. In ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, ka mai sallama. Idan kai ne ka cin masa, ka fara ka same shi a zaune bisa ka'ida, hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahayi yayi wa mai tafiya kafa sallama, mai tafiya kafa yayi wa na zaune sallama, kaɗan su yi wa masu yawa sallama. Ko haka manzon Allah ya ce. Idan kana kan abun hawa ne sai ka riske ni, ma'ana ka iso ni, ko kuma muka yi kiliya da kai, yanzu kai ne kan abun hawa ko, to son samu ba kar ka jira kai da kake kan abun hawa ba sallama. Son samu shine babin mustahabbanci, saboda ya fi kusa da kaskantar da kai, ya fi kusa da injini da nake tafiya a kafa ka mutunta ne, in ji ina son ka fara min sallama akan ni in fara maka. Ni da nake tafiya a kafa, kai da kake bisa abun hawa, yanzu idan ka fara min sallama ka mutunta ni ko, zan ji lalle baka da girman kai, zan ji kai mutumin kirki ne. Kaga ukuwa islamiyya ta karu. Amma in ka jira ni sai na yi maka, abun bai ba da ma'ana da ake buƙata sosai ba. Mafu shi yasa manzala ce wanda ke kan abun hawa yayi wa na kafa, na tafiya a kafa sallama. Sannan kai da ka taho sai ka tarar da ni zaune, to kai ya kamata ka min sallama, kar ka jira ka wuce kawai. Allah ta'ala ce wala tusair khaddaka linnas, kar ka zo ka ainihin yi nofes, ka kauda kuddukin ka, ka ainihin kauda fiskan ka ga mutane, hakan alama ce ta girman kai, Allah ya hana. In ka iso inda mutane suke, ka fuskance su, ka kallace su, ka saka musu fuska, ka musu sallama. In ka iso inda za su je ka inda ya kamata ka musu sallama. Idza laqitahu fasallim alayhi, in ka haɗu da shi ka mai sallama. Malamai suka ce da wannan wato ainihin sallama ya zama wajibi kenan ko? Ya zama wajibi. Idan duka ni da kai muka haɗu baka min sallama ba, ni ban ma sallama ba, mun aikata haram, dukan mu mun yi laifi. Mun fahimci wannan jama'a? Amma ka kaddara ni ne ya kamata in fara ma sallama sai ban ma ba, kai sai ka fara, to yanzu kai ka samu falalan farawa, don farawa yana da falalansa na musamman. Mun fahimta? To amma dai wannan laifin yanzu ya riga ya faɗi akan mu. Inda laifi zai faru shine kamin sallama, fahimta? Haƙƙi ne in mutum ya ce ma assalamu alaikum, ka mayar masa ko? Allah ta'ala ce wa iza uyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. In aka ce ma assalamu alaikum, to kai ma akalla ka ce assalamu alaikum, ko kuma mafi soyuwa ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ka kara da wa barakatuhu, ka ainihin mayar da abin da yafi abin da aka maka. Mafhum? Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza laqitahu fasallim alaihi, in ka haɗu da shi ka mai sallama. Ɗaya ke ɗaya kenan ko? Sannan na biyu, wa idza da'aka fa ajibhu, in ya kira ka ka amsa. In ya kira ka ka amsa. Ma'ana malamai suka ce haƙƙi ne idan ɗan uwanka musulmi, makwabcinka, abokinka ya ce wani ina da walima, ko na angwanci, ko na suna, ko na gina gida, ko na sayan mota, na dai duk wani abun murna, ya ce wani zan yi walima, tunda walima sunna ce akan ababen murna, sai ya ce wani ina da walima, shine ma'anar iza da aka. To lallai wajibi, muddin ba wai uzuri ne da kai ba, kuma uzuri ma ba ya faru lokacin da ya kamata ka je ba, to dole ka amsa ka je, haƙƙin sa ne, ko da ba za ka ci abin da ya baka ba. Nan ma manzon Allah ya umarce ka da ka ci in ka je, saboda duk wanda ya kira ka to fa ya ware wani kaso da yake buƙata, ya ware wannan naka ne, in ka je ka karɓa ka ci. Annabi ya ce ka karɓa ka ci. In kana azumi to shikenan ka bashi hanzarin kana azumi, sai ka mai addu'a, amma dai ka amsa ka ji. In ku ka san ba za ka je ba, ko kuma kana da wani uzuri ko hanzari naka, to yi ƙoƙari ka gabatar mai da hanzarin ka da wuri, kar ka sa ya je ya yi wasu abinci, ta ya gayyace ku ku 10, Ya yi ainihin ɗabaƙan farantai 10, ya je farantin ka an yi shiga shi ya zama fara ya zama baka zo ba, ransa da zai yi daɗi ba. Mako da haka sai ka sanar da shi da wuri, wani eh kaga ya ce ran kaza kana da walima, da Allah kai haƙuri, ga uzurina ga uzurina, amin afuwa kaza kaza, kaga ka mutunta shi, ba zai ji wani damuwa ba. Mafhum? Amma in baka je ba, sannan baka ba da uzuri ba, haka kawai kake zuwa kake amsawa, to lalle kayi laifi. Allah zai tambaye ka, baka sauke wa ɗan uwanka haƙƙin sa a kanka ba. Mun gane wannan? Sannan abu na uku, wa idza stansahaka fansahu. In ya nemi kamai nasiha, to kamai nasiha. Nasiha, duk mutumin da ya nemi nasihar ka, to lalle ya yarda da hankalinka ne, ya yarda da tunaninka ne, da hangen nesan ka, da fahimtanka. Don haka kai kuma amana ne, in ya zo ya nemi fatawanka ko ya nemi shawarinka ko ya nemi nasiharka akan wani lamarinsa, mafo, to wajibi ne ka mai nasiha gwargwadon abin da ka sani wanda shine daidai. Malamai suka ce a nan sai ya nuna fara yi wa mutum nasiha kan ya nema a babin mandubi ne, amma in ya nema kuma abin ya zama wajibi. Mafo, ma'ana in bai ce bai nuna ma alama yana son ka fahimtar da shi abu ba, yana ta yin abubuwa, to mandubi ne, a babin mustabanci ne ka masa. Yanzu wani sai ya zo ya ce kai malam kuna da aiki, ya ce wani aiki, ya ce kuna ga ana abu kaza kaza, a to ba kowane abu ba ne malam yake da hakkin ya je ya hana, ko baka ba ne ba? Eh, su malaman sai mu musu uzuri. Akwai ai wajibin ka ne yadda kana musulmi, wajibi ne ka san abu mai kyau da mara kyau a mu'amalan ka duk da ya kamata ka yi, a ibadar ka duk da ya kamata ka yi, a duk wasu al'amuran ka, ko baka ba ne ba? Abin da yake wajibi kenan. Ai ba ce wajibi ne malami dole duk mutanen anguwansu in sun balaga sai sun san sallah dole sa akan shi ba, amma dole kowa ne ya san sallah ko? Ashe to shi kowa shi zai tashi je ya nemo ina zai je a koya masa sallah, shi ne wajibi a kansa. Mun fahimci wannan jama'a? Da haka manzon Allah a nan da ya ce fa iza stansaka fansahu, malamai suka ce idan dan uwanka musulmi ya ce wane dan Allah abu kaza nake son a fahimtar da ni, wato yana ga ka fahimci abun kai ka san abu, to yanzu ya zama wajibi in ma a lokacin baka da time ka ce masa to yanzu kai haƙuri mu zo mu sa lokaci kaza mu zo mu zauna, wajibi ne, haƙƙin sa ne, kar ka bar shi muddin ya nema. In bai nema ba kuma fa, to a babin mustahabbanci ne, kaga yana buƙatan abu ka gabatar masa, in kai zaka samu lada, amma a babin mustahabbanci. Amma in ya nema fa ya zama wajibi ka bashi time, ka bashi lokaci, ka fahimtar da shi, haƙƙin sa ne. Mun gane wannan haƙƙi na gaba? Na uku kenan ko na huɗu? Na uku. Sai na huɗu, manzala ce wa iza adasa fa hamidallaha fa shammithu. In yayi atishawa, duk atishawa kawai a'a, akwai sharadi. Fa hamidallaha, sai ya ce alhamdulillah, to nan ma yanzu wani haƙƙinsa ya hau kanka. In yi atishawa sai ya gode wa Allah, to ka ce mai shammithu, ka ce mai yarhamukallah, shine shammata ne. Idan mutum ya atishawa, haka ake kiran abun ko atishawa, sai ya ce alhamdulillah. Bisa ka'ida in kai atishawa me ya kamata ka ce? Alhamdulillah ko? To haƙƙi ne kan wanda ya ji ka duka ya shammace ka, mana ya amsa maka. Wace amsa zai baka? Ya ce maka yarhamukallah, ya ce maka yarhamukallah. Ka ce alhamdulillah, shi kuma ce ma yarhamukallah. Wannan yarhamukallah ɗin nan da za ka faɗa wa ɗan uwanka da ya atishawa kusa da kai kuma ya ce alhamdulillah, haƙƙi ne a kansa. Muddin ya ce alhamdulillah sai baka amsa masa ba, to ka yi laifi. Ana haka ko ba a yi? Ana yi. Ya ga mutum ya yi atishawa ya yi alhamdulillah, wani ma watakila bai zama mai kai ba kuma yana ji, bai sauke haƙƙi ba. Mun gane wannan haƙƙi ne. Sa'annan kuma shi ma dan uwan naka tunda addu'a ya maka, kai a matsayinka ya maka addu'an rahama, neman rahama ga Allah da jin kan Allah, to kai ma ka masa addu'a, saboda musulmi kullum sowa junansu alkhairi suke yi. Ka duba Islam sai ta ce to kai ma din da aka maka wannan fata mai kyau na jin kan Allah da rahamarsa, to shi ma ka nema masa ainihin mai shiriyar Allah, ka ce masa yahdikumullahu wa yuslihu balakum, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kar ku ce yarhamuka, menene ɗayan ake cewa? Yarhamukallah. Kar ba a cewa yarhamukallah. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana ko? Wani annabi ya atishawa, wani ya ce yarhamukallah, annabi ce la taqul yarhamukallah fa inna yarhamukallah du'aul amwat. Kar ku ce wa junanku yarhamukallah a wurin mai da amsar mai atishawa ko wanda ya cammace ka ga atishawa. Wannan addu'a ne na matattu. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum, haka zaka faɗi. Shi ya tabbata hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka wannan haƙƙoƙin suna sarkafe a tsakankanin mu. Na huɗu kenan ko? Na biyar, manzala ce wa iza marida fa'udhu. In ka ji dan uwanka ba lafiya, musamman na kusa da kai, mun karanta a ko a nan ko a wancan darasi, musamman wanda yake tunanin ya kamata in ka ji bai da lafiya ya ganka, mu kula.
In wanda kwata-kwata dama babu alaka na kasuwa ko na sanayya da sauransu, ko da ka ji bai da lafiya sai baka je ba, baka da laifi. Amma wanda akwai alaka ta kud da kud da kai da shi, ya san kuma ka ji labari, kuma ka san zai damu in bai ganka ba, zai ce wane ya ji ban da lafiya har kwana 3 ko ma har asibiti na je amma bai zo ya duba ni ba, zai damu. To lallai haƙƙin ya fi zama wajibi a kanka ka je ka. Haƙƙinsa ne ka je ya ganka, don kuma cin ka je ya gankan kawai wani magani ne, wani waraka ne a gunsa. Zaka haƙƙinsa ne ka je ka gaida shi. Mun fahimci wannan? Bayan ladan da zaka samu, sannan kuma wato shi ka faranta masa ne kuma ka sauke wannan nauyi din. Mafu zaka in ka ji dan uwanka ba lafiya, musulmi wanda ya san ka, to lallai ka yi ƙoƙari gurgudun hali ka je ka gaida shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san falala da daraja da kimar gaida mara lafiya. Sannan abu na shida, manzo Allah ce wa iza mata fatba'ahu, in ya mutu ka ji labari kuma kana gari ba matsala, yi ƙoƙari fatba'ahu, haƙƙinsa ne ka je janazarsa, ka je ka raka shi, ka je ka mai sallah, ka je ka ainihin raka a kai shi kabarinsa, haƙƙinsa ne. Mun gane waɗannan haƙƙoƙi ko? Manzo Allah ya faɗi duk musulmin da ya mutu sai aka samu mutum 40 wanda ainihin masu ikilasi, ma'ana suka tsarkake masa addu'a, ma'ana dukkaninsu da ikilasi da gaske suka ce ya Allah ka gafarta masa, manzon Allah ya ce nan take Allah zai gafarta mishi. Babu mutumin da zai mutu musulmi mutum 40 su tsaya su mai addu'a da ikilasi. Mu bar wancan hadisin da ya magana wanda ba sa shirka. Mutum 40 su mai addu'an neman gafara da ikilasi, su nemi cetonsa daga wuta ko daga zunubai, a ce Allah ya amsa addu'ansu ya gafarta mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin 100, a wani hadisin kaza, gashi nan daban-daban. Mafu? Don haka akwai buƙatar in an ji wani ya rasu lalle a je, musamman mutumin kirki, musamman kaza, bayan kai ladaddakin da zaka samu, to shi ma mamacin yana da buƙatar ku, ku rayayyu, yana da buƙatar addu'an ku, ba wai iya ladan ku da za ku samu ba, a'a, shi kansa yana da haƙƙi don yana buƙatar addu'o'in ku, yana buƙatar yawaitan ku. Wannan ku ya ɗan uwa ya fi samuwa ga mutumin da ya rayu rayuwa mai kyau. In ka rayu da mutane lafiya, ka zauna da su lafiya, wani ma bara ka san baka da alaka ta gudda gudda shi, amma ran da ka rasu sai kaga ya kaunace ka, sai ya ji har inda za a kai ka ya ma addu'a ko abin nan, amma sallah kuma ya raka ka ya ƙara ma addu'a. Mun fahimta? Don haka ƙarshe mai kyau ya wato rayuwa mai kyau ita take gadar da ƙarshe mai kyau bi iznillahi ta'ala. A taƙaice dai haƙƙi ne na musulmi akan musulmi, yayin da ka ji ɗan uwanka musulmi musamman na kusa da kai a wurin mu'amala ko zamantakewa a masana'anta ko a gida, mako ko wanda wurin ibada na haɗa ku gu ɗaya, to lallai in ka ji ya rasu ka je ainihin ka raka shi, ka je a mai sallah tare da kai, ka je a kai shi kabarinsa tare da kai. Waɗannan haƙoƙi suna daga cikin adab da ya kamata mu lizinta a rayuwarmu ya ɗan uwa musulmi, wurin kulawa da waɗannan haƙoƙi a tsakankaninmu don samun daraja da kima kun Allah maɗaukin sarki, da ƙara samun haɗin kai da ƙaunatar juna, ƙaunata ta tsakani da Allah. Irin waɗannan abubuwan suke sami mu so juna, mu so na tsakani da Allah ba don duniya ba. Mafhum? Eh, kaga duk mutumin da aka ce kana ka mai sallama zai so ka dan Allah. Duk mutumin da aka ce yayi rashin lafiya ka je ka gaida shi, zai ji kana son ka dan Allah, don ya san ka so son sa ya sa ka je ka. Mun fahimta? Son ka zai shiga zuciyarsa. Duk mutumin da kaga hayyacin kare kai nemi nasiha, to lalle kana da wata kima ne a gunsa. To kar ka zubda wannan kimar, kuma ka mai nasiha tsakanin da Allah. In aka dace yayi amfani da nasihan ka, ya ga fa'ida, ka ƙara kima bayan ladan da ka samu a idonsa, kaga ƙauna ta ƙaru kenan. To wa'annan abubuwa duka da hadisi ya kawo mana, in muka lizimce su suna ƙara kyautata alaƙa ne a tsakankaninmu, kuma alaƙa ta tsakani da Allah, irin alaƙa da za ta amfane mu wato har bayan mutuwa. Allah ya dace da mu. Hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum wa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abi Hurairah har yanzu, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum, in za ku waiga a ɓangaren abin da shafi duniya, ku ke duba wanda yake ƙasa da ku. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku dubi na sama da ku. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da ya kamata mu sa hankali akai mu gane. Duk lokacin da talauci ya dame ka, ka leƙa ƙasa da kai.
Mun fahimta? Zaka ga wani ba ma talaucin ba ne, yanzu lafiya ne ma bai da ita. Mun gane ko? Kai ne kai talauci ne dame ka ko? Ko baka ba ne ba? Wataƙila kai a ƙoshe kake. To dan waiga sai ka ga wani bayan talaucin kuma manyunwaci ne, akwai yunwa a jikinsa. Ka fi shi ko baka fi shi ba? To in ka waiga sai ka gode wa Allah. Kaga ai kai a ƙoshe kake. Ka haura wancan. Sanda kake jin yunwa din, ga talauci ga yunwa. Idan kace zaka ke hangen wanda yake ƙoshe sanda kake yunwa, to ba za ka gode wa Allah ba. Amma da za ka waiga ƙasa da kai, to kai yunwa ce a jikinka amma kana da lafiya. Za ka ga wani ga abincin mata amma ba zai iya ci ba saboda me? Ba lafiya. Mun gane ko? Sanda kake kwance ba lafiya din, kana kaza kana kaza, to sai ka ƙara dubawa, ka ƙara tunawa, kai yanzu a kwance kake, wataƙila kana iya juyawa ta ko ina, kana iya tashi ka zauna. Akwai wanda shi a kan yake, a ɗaɗɗaure yake da ƙarafuna wataƙila. Duk sanda za ka waiga ƙasa sai ka ga na ƙasa da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk sanda za ka waiga a ƙasa sai ka ga na ƙasa da kai. Kana hawan mota wacce take ba da ƙarfi sosai, inda za ka waiga sai ka ga wani kan babur yake ko iska na daka shi, sai ka gode wa Allah. Kai babur ne, wata inji ne, in za ka waiga za ka ga wani da keke, ba irin na zamanin na ba, keken tuka tuka shi da ƙarfi ɗin nan akan yake tafiya, sai ka gode wa Allah. Kana tafiya kan ci da ƙarfi, wani da ƙafa yake tafiya, za ka yi ta da minti 20 shi bai iso ba, yana can yana haɗa zufa yana tahowa, sai ka gode wa Allah. In kana tafiya kan kafafunka, mai keke zo ya wuce ka, in ka waiga za ka ga wani akan duwawunsa yake da duwawu yake tafe, sai ka gode wa Allah, kai akan kafanka kake. Annabi ce unzuru ila man huwa asfala minkum, kuke duba na ƙasa da ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar kuke duba na sama. A kullum in sama kake daga kanka a duniyance, ba za ka gode wa Allah ba. Don manzon Allah ya ce fa huwa ajdaru Allah tazdaru ni'matallah, ku duba kasan shi yafi, bara ku butulce wa ni'mar da Allah ya muku, bara ku manta ta ba. Mun fahimta jama'a? Wato jinya shi ke sa ka gane ni'imar lafiya ko yunwa shi ke sa ka gane ni'imar koshi, wadata abun nan talauci shi ke sa ka gane ni'imar wadata. Mun gane wannan? To kowanne yana da fa'idarsa, kowanne kuma jarabawa ne. Zaka duk sanda zaka waiga ka ainihin duba ƙasa da kai, sai ka gode wa Allah. Kar ka ke duba sama sai ka butulce wa ni'imar da Allah ya maka. Kuma duk yadda kake, insha Allah zaka ga akwai wanda Allah ya fifita ka a kansa. Uwa uba an kuɗa komai, in kai musulmi ne zaka ga wani ɗin ga kuɗi ga kaza ga kaza, amma ba imani. Ba ka gure ba, ka kaddara mutum gurgu ne, mutum ne, ba ga talauci ga komai, ba kafa ba hannu ba kaza, amma kuma yana da imani. Mun fahimta? To yanzu in zai duba na ƙasa da shi a matsala, wa ya kamata ya duba? Mara imani. Don imani na shine ƙololuwa na nima. Sai ya mance duk wannan abubuwa da ya rasa, sai ya gode wa Allah, shikenan sai kaga Allah ya wadatar da shi, sai kaga ya samu kwanciyar hankali. Daka wannan ladabi ne ko abu ne da ya kamata mu sa a tare da mu a tunaninmu a kullum, muke waiga baya, ma'ana muke duba ƙasa da mu a duniyance, shi zai sa mu gode wa Allah. To amma wannan fa a duniyance ne, a alkhairi fa, a addini fa, sama ya kamata muke hange, sama ya kamata muke me muke hange. Shi yasa malamai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la, wato ainihin babu hasada a cikin abubuwa guda biyu. La hasada fi sunatayn, babu hasada a abubuwa guda biyu. Ba hasada ba ne, ba kuma wato laifi ba ne. Irin wancan asali algibtatu sunansa, mutumin da ka gan shi Allah ya bashi Qur'ani ko ilimi na addini, yana ƙoƙarin bin dokokin Allah, yana ƙoƙarin tabbaka abin da Allah ya ce, yana ƙoƙarin nisantan sabon Allah, yana kaffa kaffa, mafhum? Ga son karatun Qur'ani kullum, sai kaga kai baka kai shi ba, sai kai burin irin abin da ya samu ko ma ka zama sama da shi. A ɓangaren misali ilimi, so ake kake hangen na sama da kai. A ɓangaren karatun Qur'ani haka, ɓangaren ibada haka, ɓangaren takawa haka, ɓangaren duk abin da zai kusanta ka da Allah, kake hangen na sama da kai. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. A ɓangaren nagarta, kar ka dubi na ƙasa da kai, kar ka duba ai kafiwa ne, kar ka dubi ƙasa sai kai kasala. Mun fahimta? Kar ka dubi ƙasa sai kai kasala, ka dubi na sama da kai, don so ake ka ƙara himma. Wannan sai zaburar da kai, sai ka ƙara himma. Mun gane jama'a? Amma a ɓangaren duniya da duk wani abu da ya shafe ta, ka dubi na ƙasa da kai, sai ka gode wa Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa anna Waz bin Sam'an radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil birri wal ithm.
فقال: البر حسن الخلق والاسم ما هاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. أخرجه مسلم. Hadisi daga Nawas dan Sam'an, Allah ya kara masa yadda, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil birri wal ismi, dangane da wato da'a da kuma sako. Menene da'a, sannan menene ism, menene sako? Mafhum? Sai annabi ya min bayanin su kamar haka. Na farko sai manzon Allah ya ce, faqala, manzon Allah sai ya ce albirru, shi da'a, husnul khulqi, shine kyakkyawan ɗabi'a. Mun fahimta? Kyakkyawan ɗabi'a, duk wani abu mai kyau sunansa mai bir. Shi yasa Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra, sai ya jero misalai ko, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhil qurba wal yatama wal masakin wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdi idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa innal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika muttaqun. Misali ne ga sunan birjik, dukkanin su albirru ne. Shi yasa annabi ya dunkule ce me albirru husnul khulq, da shine ne kyakkyawan ɗabi'a. Mun fahimta? Duk wani abu nagarta sunansa ne mai nagarta sunansa bir, ana samun lada akai, ana samun ɗagun daraja da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan walismu, shi ko al'ismu sako kenan. In kana son ka gane abu sako ne, ma haka fi nafi sadarika wa karita an yattali alaihi nas, shine abunda yake sosa zuciyarka in ka aikata shi, kuma abunda baka son a ga kana yi. Duk abunda in kai, in dai kana da imani, duk sako, duk mumini in yayi sako ko na magana ne, daga baya sai yayi nadama, sai ya ji rashin daɗi. To duk abunda kai na magana sai ka ji baka ji daɗi ba, to abun ba daidai ba ne. Is duk abunda ka aikata daga baya sai abun ya dame ka, to abun is ne. Mun gane magana? Duk abun da sanda kake yi baka son mutane su ga kana yi, to abun ba na kirki ba ne, ko ba ka ba ne? Yanzu macen da ta yi cikin zina, in har da ɗan guntun imani a tare da ita a zuciyarta, ta so ta fito mutane su gani? Ta so a san gashi cikin nan na shege ne? Amma mace da ta ɗauki cikin ta ta hanyar sunna fa, tana damuwa, sai ta zo in uzuri ya kama ta wuce nan abunta ta wuce, tana jujjuya cikin ta abunta, ba ruwanta, ko kallon ko bata san ma kuna nan ba. Me yasa? Saboda ta hanyar halal ne. Mun fahimta? Yanzu kai da ka zo kana ɗan shan kununka, sai dai a ce kula ku ko ka ji tsoron don wani ya zo ya wuce ya ga kana shan kunu ko ti. Amma wanda ya ɗauko giya fa zai sha, ko wani abun sako fa, za ga da ya ga wanda bai so sai ya ga ya haka, ko kuma ka ga yana ɗan zure zuren ido, bai son wani hango shi, ko ba ka ba ne ba? Is laifi ne, sako ne, inda nagarta ce ba zai yi nauyin a gan shi ba. To duk wani abu da kake yi baka son a gani, alamu ya nuna tun da baka son a gani kuma abun laifi ne, akwai sauran imani a zuciyarka, to abun sako ne. Don wanda kaga yana sako bai jin kunyan a gan shi, to wancan ka fa fasallu alaihi arba'an limamatihi, ko wato kuma abun nan kuma kabbar fa ka fa fakabbiru alaihi arba'an limamatihi, abai kabbara huɗu, ya riga ya mutu, ya riga ya tafi. Duk mutumin da zai yi sako bai damu ba, mutumin da zai yi zina ko ɓacin rai baya yi, ya yi caca, ya bugu, ya yi duk abunsa, bai jin komai a ransa, a to wannan ya yi nisa, zuciyar ta riga ta tsatsance, kamar da ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abun da suke aikatawa na sako ya tsatsance zuciyarsu. Shi sako duk sanda mutum ya yi shi, annabi ce sai a ɗiga wani bakin ɗigo a zuciyarsa. In ya tuba sukil sai a kankare, in bai tuba ba yana nan, in ya ƙara sabon a ƙara ɗiga wani bakin, a haka a haka, in baya tuba sai zuciyar ta dishe, sai ta kulle, sai ta zama mai duhu, sai ya zama na yanzu kam duk wani abu na imani bai shiga, yanzu kam zai iya yin komai, ya tuɓe burgamin kunya kenan, ba rigan kunya balle wando a jikinsa. To daga nan zai aikata komai ba ruwansa. Don haka duk sako yana sosa zuciya, duk abin da ke sosa zuciya sunansa sako, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kai musulmi kaga kana yi kana noke noke, to abun ba daidai ba ne, to sunansa sako. Don Allah an ba mu hanya mai sauƙi don tantancewa ko ba ba mu ba? Kaga duk mutumin da aikata laifi shi da kansa zai gane laifi ne. Sanda kake abu na daidai zaka gane daidai ne. Duka wannan ma'auni mai sauƙi. Allah ya dacar da mu. Zaka sai mu kiyaye, yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da su, kar ainihin mu fada cikin abin da za mu zo wato ainihin mun san sako ne ko mu aikata. Duk wani abu kuma na da'a mu yi ƙoƙari mu lizince shi tsakaninmu da mutane, tsakaninmu da Allah subhanahu wataala mahaliccin mu. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fito da shi.
Bari mu karanta wannan ko duk da lokacin ya canza ne koya da nan canza. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه. متفق عليه واللفظ لمسلم. حديثي دقا عبد الله بن مسعود الله تعالى يقرأ masa yadda. قال عبد الله بن مسعود ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza kuntum thalathatan, in kun zama ko uku kuna zaune a mazauni ya ku musulmi, fala yatanajasnani duna al-akhar. Annabi ce to kada biyu su ce za su tashi su gana su bar ɗayan. Annabi ya hana. Mun gane maganar? Wani ladabin ne da ya kamata mu kula da shi. Idan kuna zaune ko ku uku a wuri, ku kaɗai ne ku uku, to baya halatta haka kawai ɗaya ya ce wa wani jimana su tashi su tafi. Jimana me? Da kaji ya ce jimana, to kai ma ka ce to ku jimana kuma nemi hanyarka. Eh to baka san me za su ji ba, za je su yi kuskus su juyo kanka da duka ko wani abu. Shi yasa manzala ce kada biyu su gana ba tare da wato su bar ɗayan har sai suna da yawa ko kuma su nemi izini. A wani hadisi ya ce su nemi izini. Wani da Allah ka haƙuri na sun dan gana da wannan ko mu dan tattauna da wannan. In ya ce a to ba damuwa, ya ce a to da ku dan hakura dai, ku dan bari hinan da minti 5, dole ku jira. Mun gane? In ya ki dole ku hakura. Mun fahimci wannan magana? Don annabi ne ya hana. Annabi ce kada biyu su tashi don su gana su bar ɗaya a yayin da ake zaune tare a wurin zama, hatta takhtalitu bin nasi, sai dai kun nemi izinin sa, ko kuma a'a dama tafiya kuke yi sai kuka cimma wasu sai kuka zama da yawa, ko kuma a'a kuna zaune ku uku sai wasu suka zo, yanzu in kun tashi ba shi kaɗai za ku bari ba, za ku bar shi da wasu, to shikenan sai ku tashi ko kuma ku nemi izinin sa. Mun gane wannan ƙa'idan jama'a? Don Allah in muna kiyaye wannan, akwai wani matsalan da zai ke faruwa tsakanin mu. Kowa zai je yana da haƙƙi, yana da izza, don shari'a ya daraja kowa, shi musulunci ya daraja kowa. In dai kai musulmi ne to kana da ainihin darajanka da ƙimarka, kana da alfarmanka da haramun ne a keta ta, kana da alfarmarka da haramun ne a keta maka wannan alfarma ɗin. Yanzu ko uku kuna zaune sai shari'a ta ce to kada su yadda su tashi su barka sai da izininka, ko kuma su jira sai in kun zama da yawa, ko kuma in tafiya kuke sai in kun cimma wasu. Yanzu ko da kun ware ba za ku bar shi shi kadai ba, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Ku duba, annabi ya ce saboda min ajali anna zalika yuhzinuhu, saboda hakan zai iya bata mai rai. Kuma bai kamata kai musulmi ka zama sababin bacin ran dan uwanka musulmi ba. Kar ka bata dan uwanka musulmi rai, kar ka kaskanta shi, kar ka yi kutse cikin mutuncinsa, kar ka ba da ƙofa a ci mai mutunci, kar ka ba da ƙofa a wulaƙanta shi. Mun fahimta? Shi ma haka ya kare ma ɓangaren ka a ta ɓangaren sa, kai ma wato kowa katanga ne. Mu musulmi kowa katanga ne, kar ka bari ta ƙofar ka wani Yahuda ya je ya cutar da waninka. Yasa manzala ce su musulmai karbuniyan, kaman gini ne. Haka mumine suke kaman gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashi na ƙarfafa sashi. Haka musulmai suke tafiya a duk inda suke. Yadda kaga filan nan da wannan filan da wannan da wannan da waɗannan na tsakiya su suka haɗu suka riƙe ginin gaba ɗayansa. Inda za a karya waɗannan na tsakiyan, wataƙila a je a cire na dungu da na dungu da wancan da wancan, ɗakin nan bai zauna ba. Mun fahimta? Sai ya faɗo ginin duk sai ya lalace. To haka musulmi suke in dai kuna barin ƙofa. Shi yasa duk abin da kaga ke faruwa da mu, kar ka raba ɗayan biyu, ƙofofi ne wasu suke bari ana shigowa. Kamar da Bahaushe ke cewa wai sai bango ya tsage ka dangare ke me? Yawwa, mun fahimta. In bangon yana haɗe ba ai dai ya bi sai ya goge sama ya wuce, ba yadda ya iya da katanga ko. Amma in ya ɗan tsage fa sai ya zo ya shiga ciki, wanda ba a cikin jinsin abu, amma sai ya shiga ya zaman sa. To da haka mu kiyaye abin da shari'a ke nuna mana cewa muna da haƙoƙi a tsakankaninmu wanda yake wajibi ne mu kiyaye wa juna wato waɗannan haƙoƙi a tsakankaninmu. Za mu tsaya kan wani hadisi na kace za mu tashi kan na da 71 ko mu tsaya kan na 71 insha Allah a jerin hadisin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kai, kure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. آله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 7 ga watan Safar, shekara 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen, za mu ce littafi na 15 ko, wanda ya magana kan abin da ya shafi hukunce-hukunce. A yau insha Allah za mu tashi kan littafi na gaba wanda shine na 16. Kuma dama in ba kuma ta ba, tsarin yadda malam ya yi rubutun Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai, ya yi shi ne kitab kitab guda 16 a cikin littafi. Ƙarƙashin kowane kitabi akwai babuna, wato wasu katarar babi masu babuna masu yawa, wasu kuma babi takaitattu, wanda kowane babi ƙarƙashinsa akwai hadisai da ya kawo. To wannan kitab na 16 da ya sa masa take ko suna Kitabul Jami' shine na ƙarshe a cikin waɗannan guda 16 da ya kawo a cikin wannan littafi. Alamu ya nuna muna hangen boda ko? Eh, mun fara hangen boda na littafi. Allah ya taimake mu. Wannan kitabi malam ya masa take da Kitabul Jami', ma'ana littafi da ya zama matattara. Ya kira shi da littafi na matattara saboda a ƙarƙashinsa ya kawo babuka masu magana abubuwa daban-daban. In kun kula a sauran babukan, kowane babi, a kowane littafi, babukan da za su zo ciki za su yi ta magana kan abun da unwanin littafin yake magana. To amma a nan sai ya ce Kitabul Jami' saboda babukan da suke a ciki ya kawo babuka aƙalla guda shida, wanda kowane babi yana magana ne kan wani fanni ko kan wani abu na daban na musamman. Shi yasa sai ya kira shi da ko ya sa mai suna da Kitabul Jami'. Daga ciki akwai wannan babi na farko da za mu karanta mai suna Babul Adab ko? Akwai Babul Adab, akwai babu albirru wasila, kaga suna da bambanci, duk yana ƙarƙashin Kitabul Jami'. Sannan akwai babu az-zuhd wal wara, kaga yana da bambanci da albirru wasila, yana da bambanci da al'adab. Sannan akwai na huɗu, at-tarhib fil masa'a at-tarhibi fi masawi al-akhlaqi, ma'ana yayi babi akan tsoratarwa kan munanan ɗabi'u. Sannan akwai bab targhib fi ahsanil akhlaqi, sannan akwai babi da yake magana kan me ɗabi'u kyawawa. Sannan akwai azzikir wa du'a. Ta kaga ya kawo su daban-daban daban-daban duka ƙarƙashin wannan littafi, shi yasa ya kira shi da Kitabul Jami'. Allah ya fahimtar da mu da babukan da ke ƙarƙashinsa da hadisan ciki. Babi na farko a ƙarƙashin wannan littafi, mala ce Babul Adab, babi da zai magana kan al'adab. An ce al'adab ana nufin laduba. Yan ce laduba ana nufin abubuwa da ake so mutum musulmi ya lizince su, ya kula da su a yayin gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum. A rayuwanka ta yau da kullum kai musulmi, ba wai an barka ka yi ganin damanka ba ne. Kai musulmi duk wani motsinka akwai da shari'a ta ce ka yi shi. In za ka zauna, in za ka tashi, in za ka yi magana, in za ka kwanta, in ka farka, bayan gida ka ji fitsari, shiga wurin za ka yi, fitowa, haɗuwa da ɗan uwanka kuka yi, za ku rabu ne, za ku rabu da iyalinka, za ku kwashi ka dawo gunsu ne, komi da ka sani, kallonka, jinka, komi yana da me, yana da yadda aka ce ka kula da shi, ka tafi da shi. Saboda kai musulmi kominka in ka kula da shi ko kominka yana jawo ma daraja ne gun Allah Maɗaukakin sarki. Irin waɗannan abubuwa ko gudanar da rayuwa kan irin wannan tsari shi zai sa kaga musulmi ya je lahira suke ɗaga darajar bawa kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya dacar da mu. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqul muslimi ala al-muslim sittun Idza laqiyahu fasallim alayhi, idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansahahu, wa idza adasa fahamidallaha fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fatba'ahu. Rawahu Muslim. Hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce haqqul muslimi alal muslimi sittu, haƙƙoƙi ko haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne. Ma'ana waɗanda suka zo a wannan hadisi, ko za mu iya samun bambance-bambance da wasu hadisan, amma a nan a wannan riwaya ta Abi Huraira manzon Allah ya faɗe su guda shida. Na farko, wato wajibi ne mu kula da su. In aka ce abu haƙƙi ne nawa a kanka, ka sani wani abu ne fa nawa wanda in baka bani ba Allah ta'ala zai kama ka. Mun kula da wannan. In aka ce kana da wani abu mai suna haƙƙi naka a kaina, to fa in sani wani abu ne wanda in ban baka ba, in ban kula ma da abun ba, Allah zai tambaye ni. Mun gane wannan jama'a? To wannan abubuwa da za mu karanta a wannan hadisi na Abi Huraira, wato abubuwa ne wanda ke tsarkafe tsakanin mu musulmi. Wannan ukuwa islamiyya ita ta sa ina da irin haƙƙin a kanka, kai ma kana da irin haƙƙin a kaina. Da Allah ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwatun, muminai yan uwan juna ne. To wannan ukuwa ta imani ita ce illar ko ita ce sababi da ya sa ina da haƙƙi a kanka, ba wai don an haife mu tare ko an raine mu tare ba. Wannan ukuwa ta Islam ko ta iman ita sa kana da haƙƙi a kaina, ba don mun haɗa dangantaka ta jini ba. Mafu ga sunan kamar haka. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza laqitahu fasallim alaihi. In ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, muddin musulmi ne, to ka mai sallama. Idza laqitahu fasallim alaihi, in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka mai sallama. Idan kai ne ka cin masa, ka fara ka same shi a zaune bisa ka'ida, hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahayi yayi wa mai tafiya kafa sallama, mai tafiya kafa yayi wa na zaune sallama, kaɗan su yi wa masu yawa sallama. Ko haka manzon Allah ya ce. Idan kana kan abun hawa ne sai ka riske ni, ma'ana ka iso ni, ko kuma muka yiwo kiliya da kai, yanzu kai ne kan abun hawa ko? To son samu ba kar ka jira kai da kake kan abun hawa amma sallama. Son samu shine babin mustahabbanci, saboda ya fi kusa da kaskantar da kai, ya fi kusa da injini da nake tafiya a kafa ka mutunta ni, in ji ina son ka ka fara min sallama akan ni in fara maka. Ni da nake tafiya a kafa, kai da kake bisa abun hawa, yanzu idan ka fara min sallama ka mutunta ni ko? Zan ji lalle baka da girman kai, zan ji kai mutumin kirki ne. Kaga ukhuwa islamiyya ta karu. Amma in ka jira ni sai na yi maka, abun bai ba da ma'ana da ake buƙata sosai ba. Mafu shi yasa manzala ce wanda ke kan abun hawa yayi wa na kafa, na tafiya kafa sallama. Sannan kai da ka taho sai ka tarar da ni zaune, to kai ya kamata ka min sallama, kar ka jira ka wuce kawai. Allah ta'ala ce wala tusair khaddaka linnas, kar ka zo ka ainihin yi nofis, ka kauda kuddukukin ka, ka ainihin kauda fiskanka ga mutane. Hakan alama ce ta girman kai, Allah ya hana. In ka iso inda mutane suke, ka fuskance su, ka kallace su, ka sakan musu fuska, ka musu sallama. In ka iso inda za su je ka, inda ya kamata ka musu sallama. Idza laqitahu fa sallim alayhi, in ka haɗu da shi ka mai sallama. Malamai suka ce da wannan wato ainihin sallama ya zama wajibi kenan ko? Ya zama wajibi. Idan duka ni da kai muka haɗu baka min sallama ba, ni ban ma sallama ba, mun aikata haram, dukanmu mun yi laifi. Mun fahimci wannan jama'a? Amma ka kaddara ni ne ya kamata in fara ma sallama, sai ban ma ba, kai sai ka fara, to yanzu kai ka samu falalan farawan, don farawan yana da falalansa na musamman. Mun fahimta? To amma dai wannan laifin yanzu ya riga ya faɗi a kanmu. Inda laifi zai faru shine kamin sallama, fahimta? Haƙƙi ne in mutum ya ce ma assalamu alaikum, ka mayar masa ko? Allah ta'ala ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin Fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. In aka ce ma assalamu alaikum, to kai ma akalla ka ce assalamu alaikum, ko kuma mafi soyuwa ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ka ƙara da wa barakatuhu, ka ainihin mayar da abun da yafi abun da aka maka. Mafhum? Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza laqitahu fasallim alaihi, in ka haɗu da shi ka mai sallama. Ɗaya kenan ko? Sa'annan na biyu, wa iza da'aka fa ajibhu, in ya kira ka ka amsa. In ya kira ka ka amsa. Ma'ana malamai suka ce haƙƙi ne idan ɗan uwanka musulmi, maƙwabcinka, abokinka ya ce wani ina da walima, ko na ƙangonci, ko na suna, ko na gina gida, ko na sayan mota, na dai duk wani abun murna, ya ce wani zan yi walima, tunda walima sunna ce akan ababen murna, sai ce wani ina da walima, shine ma'anar iza da aka. To lalle wajibi, muddin ba wai uzuri ne da kai ba, kuma uzuri ma ba ya faru lokacin da ya kamata ka je ba, to dole ka amsa ka je, haƙƙin sa ne, ko da ba za ka ci abin da ya bakan ba. Nan ma manzon Allah ya umarce ka da ka ci in ka je, saboda duk wanda ya kira ka to fa ya ware wani kaso da yake buƙata, ya ware wannan naka ne, in ka je ka karɓa ka ci. Annabi ya ce ka karɓa ka ci. In kana azumi to shikenan ka bashi hanzarin kana azumi, sai ka mai addu'a, amma dai ka amsa ka ji. In ko ka san ba za ka je ba, ko kuma kana da wani uzuri ko hanzari naka, to yi ƙoƙari ka gabatar mai da hanzarinka da wuri, kar ka sa ya je ya yi wasu abinci. Ta yiwu ya gayyace ku ku 10, ya yi ainihin ɗabaƙa farantai 10, ya je farantin ka an yi shiga shi ya zama farik, ya zama baka zo ba, ransa da zai yi daɗi ba. Mafhum? Da haka sai ka sanar da shi da wuri, wani eh ka gayyace ran kaza kana da walima, da Allah ka yi haƙuri, ga uzurina, ga uzurina, amin afuwa, kaza kaza. Kaga ka mutunta shi, da zai ji wani damuwa ba. Mafhum? Amma in baka je ba, sannan baka ba da uzuri ba, haka kawai ka ki zuwa, ka ki amsawa, to lalle ka yi laifi. Allah zai tambaye ka, baka sauke wa ɗan uwanka haƙƙin sa a kanka ba. Mun gane wannan? Sannan abu na uku, wa idza stansahaka fansahu, in ya nemi ka mai nasiha to ka mai nasiha. Nasiha, duk mutumin da ya nemi nasihar ka, to lalle ya yarda da hankalinka ne, ya yarda da tunaninka ne, da hangen nesanka da fahimtanka. Don haka kai kuma amana ne, in ya zo ya nemi fatawanka ko ya nemi shawarinka ko ya nemi nasiharka akan wani lamarinsa, mafhum, to wajibi ne ka mai nasiha gwargwadon abin da ka sani wanda shine daidai. Malamai suka ce a nan sai ya nuna fara yi wa mutum nasiha kan ya nema a babin mandubi ne, amma in ya nema kuma abun ya zama wajibi. Mafhum? Ma'ana in bai ce, bai nuna ma alama yana son ka fahimtar da shi abu ba, yana ta yin abubuwa, to mandubi ne, a babin mustabanci ne ka masa. Yanzu wani sai ya zo ya ce kai malam kuna da aiki, ya ce wani aiki, ya ce kuna ga ana abu kaza kaza, a to ba kowane abu ba ne malam yake da hakkin ya je ya hana, ko baka ba ne ba? Eh, su ma malaman sai mu musu uzuri. Akwai ai wajibinka ne yadda kana musulmi, wajibi ne ka san abu mai kyau da mara kyau a mu'amalan ka duk da ya kamata ka yi, a ibadar ka duk da ya kamata ka yi, a duk wasu al'amuranka, ko baka ba ne ba? Abin da yake wajibi kenan ai. Ba ce wajibi ne malami dole duk mutanen anguwansu in sun balaga sai sun san sallah dole sa akan shi ba, amma dole kowa ne ya san sallah ko? Ashe to shi kowan shi zai tashi ya je ya nemo ina zai je a koya masa sallah, shine wajibi a kansa. Mun fahimci wannan jama'a? Da kan manzon Allah a nan da ya ce fa iza stansaka fansahu, malamai suka ce idan ɗan uwanka musulmi ya ce wane dan Allah abu kaza nake son a fahimtar da ni, wato yana ga ka fahimci abun, kai ka san abu, to yanzu ya zama wajibi in ma a lokacin baka da time ka ce masa to yanzu kai haƙuri mu zo mu sa lokaci kaza mu zo mu zauna. Wajibi ne, haƙƙin sa ne, kar ka bar shi muddin ya nema. In bai nema ba kuma fa, to a babin mustahabbanci ne, kaga yana buƙatan abun ka gabatar masa in kai zaka samu lada, amma a babin mustahabbanci. Amma in ya nema fa, ya zama wajibi ka bashi time, ka bashi lokaci, ka fahimtar da shi, haƙƙinsa ne. Mun gane wannan haƙƙi na gaba? Na uku kenan ko na huɗu? Na uku. Sai na huɗu, manzala ce wa iza adasa fa hamidallaha fa shammithu. In yayi atishawa, daga atishawa kawai a'a, akwai sharadi.
Fahamidallaha, sai ya ce alhamdulillah, to nan ma yanzu wani haƙƙinsa ya hau kanka. In yi atishawa sai ya gode wa Allah, to ka ce mai shammithu, ka ce mai yarhamukallah, shine shammata ɗin. Idan mutum ya atishawa, haka ake kiran abun ko atishawa, sai ya ce alhamdulillah. Bisa ka'ida in kai atishawa me ya kamata ka ce? Alhamdulillah ko? To haƙƙi ne kan wanda ya ji ka duka ya shammace ka, mana ya amsa maka. Wace amsa zai baka? Ya ce maka yarhamukallah, ya ce maka yarhamukallah. Ka ce alhamdulillah, shi kuma ce ma yarhamukallah. Wannan yarhamukallah ɗin nan da za ka faɗa wa ɗan uwanka da ya atishawa kusa da kai kuma ya ce alhamdulillah, haƙƙi ne a kansa. Muddin ya ce alhamdulillah sai baka amsa masa ba, to ka yi laifi. Ana haka ko ba a yi? Ana yi. Ya kaga mutum ya yi atishawa ya yi alhamdulillah, wani ma watakila bai san ma mai kai ba kuma yana ji, bai sauke haƙƙi ba. Mun gane wannan haƙƙi ne. Sannan kuma shi ma ɗan uwan naka tunda addu'a ya maka, kai a matsayinka ya maka addu'an rahama, neman rahama ga Allah da jinƙan Allah, to kai ma ka masa addu'a. Saboda musulmai kullum sowa junansu alkhairi suke yi. Ka duba Islam sai ta ce to kai ma ɗin da aka maka wannan fata mai kyau na jinƙan Allah da rahamarsa, to shi ma ka nema masa ainihin mai shiriyar Allah, ka ce masa yahdikumullahu wa yuslihu balakum, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kar ku ce yarhamukal, menene ɗayan ake cewa? Yarhamukallah. Kar ba a cewa yarhamukallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana ko? Wani annabi ya atishawa, wani ya ce yarhamukallah, annabi ce la taqul yarhamukallah fa inna yarhamukallah du'aul amwat. Kar ku ce wa junanku yarhamukallah a wurin mai da amsar mai atishawa ko wanda ya cammace ka ga atishawa. Wannan addu'a ne na matattu. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum, haka zaka faɗi. Shi tabbata hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daka wannan haƙoƙin suna sarkafe a tsakankaninmu. Na huɗu kenan ko? Na biyar, manzala ce wa iza marida fa'udhu. In ka ji dan uwanka ba lafiya, musamman na kusa da kai, mun karanta a ko a nan ko a wancan darasi, musamman wanda yake tunanin ya kamata in ka ji bai da lafiya ya ganka, mu kula. In wanda kwata-kwata dama babu alaƙa na kasuwa ko na sanayya da sauransu, ko da ka ji bai da lafiya sai baka je ba, baka da laifi. Amma wanda akwai alaƙa ta ƙudda ƙudda kai da shi, ya san kuma ka ji labari, kuma ka san zai damu in bai ganka ba, zai ce wane ya ji ban da lafiya har kwana 3 ko ma har asibiti na je amma bai zo ya duba ni ba, zai damu. To lalle haƙƙin ya fi zama wajibi a kanka ka je ka. Haƙƙinsa ne ka je ya ganka, don kuma cin ka je ya gankan kawai wani magani ne, wani waraka ne a gunsa. Da haka haƙƙinsa ne ka je ka gaida shi. Mun fahimci wannan? Bayan ladan da za ka samu, sannan kuma wato shi ka faranta masa ne kuma ka sauke wannan nauyi ɗin. Mafhum? Da haka in ka ji ɗan uwanka ba lafiya, musulmi wanda ya san ka, to lallai ka yi ƙoƙari gwargwadon hali ka je ka gaida shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san falala da daraja da kimar gaida mara lafiya. Sannan abu na shida, manzo Allah ce wa iza mata fatba'ahu. In ya mutu ka ji labari kuma kana gari ba matsala, yi ƙoƙari fatba'ahu, haƙƙinsa ne ka je janazansa, ka je ka raka shi, ka je ka mai sallah, ka je ka ainihin raka a kai shi kabarinsa, haƙƙinsa ne. Mun gane waɗannan haƙƙoƙi ko? Manzo Allah ya faɗi duk musulmin da ya mutu sai aka samu mutum 40 wanda ainihin masu ikilasi, ma'ana suka tsarkake masa addu'a, ma'ana dukkaninsu da ikilasi da gaske suka ce ya Allah ka gafarta masa, manzon Allah ya ce nan take Allah zai gafarta mishi. Babu mutumin da zai mutu musulmi mutum 40 su tsaya su mai addu'a da ikilasi. Mu bar wancan hadisin da ya magana wanda ba sa shirka. Mutum 40 su mai addu'an neman gafara da ikilasi, su nemi cetonsa daga wuta ko daga zunubai, face Allah ya amsa addu'ansu ya gafarta mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin 100, a wani hadisin kaza, gashi nan daban-daban. Mafhum?
Don haka akwai buƙatar in an ji wani ya rasu, lalle a je, musamman mutumin kirki, musamman kaza, bayan kai ladaddakin da zaka samu, to shi ma mamacin yana da buƙatan ku, kurayayyu, yana da buƙatan addu'an ku, ba wai iya ladan ku da za ku samu ba, a'a, shi kansa yana da haƙƙi don yana buƙatan addu'o'in ku, yana buƙatan yawaitan ku. Wannan ku ya ɗan uwa ya fi samuwa ga mutumin da ya rayu rayuwa mai kyau. In ka rayu da mutane lafiya, ka zauna da su lafiya, wani ma bara ka san baka da alaka ta kud da kud da shi, amma ran da ka rasu sai kaga ya kaunace ka, sai ya je har inda za a kai ka ya ma addu'a ko abun nan, amma sallah, kuma ya raka ka ya ƙara ma addu'a. Mun fahimta? Don haka ƙarshe mai kyau, ya wato rayuwa mai kyau ita take gadar da ƙarshe mai kyau bi iznillahi ta'ala. A taƙaice dai haƙƙi ne na musulmi akan musulmi, yayin da ka ji ɗan uwanka musulmi musamman na kusa da kai a wurin mu'amala ko zamantakewa a masana'anta ko a gida, mafu ko wanda wurin ibada na haɗa ku gu ɗaya, to lalle in ka ji ya rasu, ka je ainihin ka raka shi, ka je a mai sallah tare da kai, ka je a kai shi kabarinsa tare da kai. Waɗannan haƙƙoƙi suna daga cikin adab da ya kamata mu lizinta a rayuwarmu ya ɗan uwa musulmi, wurin kulawa da waɗannan haƙƙoƙi a tsakankaninmu don samun daraja da kima gun Allah maɗaukin sarki, da ƙara samun haɗin kai da ƙaunatar juna, ƙaunata ta tsakani da Allah. Irin waɗannan abubuwa suke sami mu so junan mu so na tsakani da Allah ba don duniya ba. Mafhum? Eh, kaga duk mutumin da aka ce kana ka mai sallama zai so ka dan Allah. Duk mutumin da aka ce yayi rashin lafiya ka je ka gaida shi, zai ji kai na son ka dan Allah, don ya san ka so son sa ya sa ka je ka. Mun fahimta? Son ka zai shiga zuciyarsa. Duk mutumin da kaga hayyacin kare ka ya nemi nasiha, to lalle kana da wata kima ne a gunsa. To kar ka zub da wannan kimar, kuma ka mai nasiha tsakanin da Allah. In aka dace yayi amfani da nasihan ka ya ga fa'ida, ka ƙara kima bayan ladan da ka samu a idonsa, kaga ƙaunar ta ƙaru kenan. To waɗannan abubuwa duka da hadisi ya kawo mana, in muka lizimce su suna ƙara kyautata alaƙa ne a tsakankaninmu, kuma alaƙa ta tsakani da Allah, irin alaƙa da za ta amfane mu wato har bayan mutuwa. Allah ya dacar da mu. Hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abi Hurairah har yanzu, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum, in za ku waiga a ɓangaren abu da shafi duniya, kuke duba wanda yake ƙasa da ku. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku dubi na sama da ku. Wannan abu ne mai mahimmanci ƙwarai da ya kamata mu sa hankali akai mu gane. Duk lokacin da talauci ya dame ka, ka leƙa ƙasa da kai. Mun fahimta? Za ka ga wani ba ma talaucin ba ne, yanzu lafiya ne ma bai da ita. Mun gane ko? Kai ne kai talauci ne dame ka ko? Ko ba ka ba ne ba? Wataƙila kai a ƙoshe kake. To ɗan waiga sai ka ga wani bayan talaucin kuma manyunwaci ne, akwai yunwa a jikinsa. Ka fi shi ko baka fi shi ba? To in ka waiga sai ka gode wa Allah, kaga ai kai a ƙoshe kake, ka haura wancan. Sanda kake jin yunwa ɗin, ga talauci ga yunwa, idan kace zaka ke hangen wanda yake ƙoshe sanda kake yunwa, to ba za ka gode wa Allah ba. Amma da za ka waiga ƙasa da kai, to kai yunwa ce a jikinka amma kana da lafiya. Za ka ga wani ga abincin mata amma ba zai iya ci ba saboda me? Ba lafiya. Mun gane ko? Sanda kake kwance ba lafiya ɗin, kana kaza kana kaza, to sai ka ƙara dubawa, ka ƙara tunawa, kai yanzu a kwance kake, watakila kana iya juyawa ta ko'ina, kana iya tashi ka zauna. Akwai wanda shi a kam yake, a ɗaɗɗaure yake da ƙarafuna watakila. Duk sanda za ka waiga ƙasa sai ka ga na ƙasa da kai. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Duk sanda za ka waiga a ƙasa sai ka ga na ƙasa da kai.
Kana hawan mota wacce take ba da ƙarfi sosai, inda za ka waiga sai ka ga wani kan babur yake ko iska na daka shi, sai ka gode wa Allah. Kai babur ne, wata inji ne, in za ka waiga za ga wani da keke, ba irin na zamanin nan ba, keken tuka-tuka shi da ƙarfi ɗin nan akan yake tafiya, sai ka gode wa Allah. Kana tafiya kan ci da ƙarfi, wani da ƙafa yake tafiya, za ka isa da minti 20 shi bai iso ba, yana can yana haɗa zufa yana tahowa, sai ka gode wa Allah. In kana tafiya kan ƙafafunka, mai keke zo ya wuce ka, in ka waiga za ka ga wani akan duwawunsa yake ja da duwawu yake tafe, sai ka gode wa Allah, kai akan ƙafanka kake. Annabi ce unzuru ila man huwa asfala minkum, kuke duba na ƙasa da ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar kuke duba na sama. A kullum in sama kake daga kanka a duniyance, ba za ka gode wa Allah ba, don manzon Allah ya ce fa huwa ajdaru Allah tazdaru ni'matallah, ku duba kasan shi yafi, bara ku butulce wa ni'imar da Allah ya muku, bara ku manta ta ba. Mun fahimta jama'a? Wato jinya shi ke sa ka gane ni'imar lafiya ko yunwa shi ke sa ka gane ni'imar koshi, wadata abun nan talauci shi ke sa ka gane ni'imar wadata. Mun gane wannan? To kowanne yana da fa'idansa, kowanne kuma jarabawa ne. Da ka duk sanda za ka waiga ka ainihin duba ƙasa da kai, sai ka gode wa Allah. Kar ka ke duba sama sai ka butulce wa ni'imar da Allah ya maka. Kuma duk yadda kake, insha Allah za ka ga akwai wanda Allah ya fifita ka a kansa. Uwa uba a kure komai, in kai musulmi ne za ka ga wani ɗin ga kuɗi, ga kaza ga kaza, amma ba imani. Ba ka gure ba, ka kaddara mutum gurgu ne, kutub ne, ba ga talauci, ga komai, ba kafa, ba hannu, ba kaza, amma kuma yana da imani. Mun fahimta? To yanzu in zai duba na ƙasa da shi a matsala, wa ya kamata ya duba? Mara imani. Don imanin nan shine ƙololuwa na nima, sai ya mance duk wannan abubuwa da ya rasa, sai ya gode wa Allah, shikenan sai kaga Allah ya wadatar da shi, sai kaga ya samu kwanciyar hankali. Daka wannan ladabi ne ko abu ne da ya kamata mu sa a tare da mu a tunaninmu a kullum, muke waiga baya, ma'ana muke duba ƙasa da mu a duniyance, shi zai sa mu gode wa Allah. To amma wannan fa a duniyance ne, a alkhairi fa, a addini fa, sama ya kamata muke hange, sama ya kamata muke me muke hange. Shi yasa malamai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la wato ainihin babu hasada a cikin abubuwa guda biyu. La hasada fi sanatayn, babu hasada a abubuwa guda biyu, ba hasada ba ne, ba kuma wato laifi ba ne. Irin wancan hasali algibtatu sunansa, mutumin da ka gan shi Allah ya bashi Qur'ani ko ilimi na addini, yana ƙoƙarin bin dokokin Allah, yana ƙoƙarin ɗabbaka abin da Allah ya ce, yana ƙoƙarin nisantan saɓon Allah, yana kaffa kaffa, mafhum? Ga son karatun Qur'ani kullum, sai kaga kai baka kai shi ba, sai kai burin irin abun da ya samu koma ka zama sama da shi. A ɓangaren misali ilimi, so ake kake hangen na sama da kai. A ɓangaren karatun Qur'ani haka, ɓangaren ibada haka, ɓangaren takawa haka, ɓangaren duk abun da zai kusanta ka da Allah kake hangen na sama da kai. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. A ɓangaren nagarta, kar ka dubi na ƙasa da kai, kar ka duba ai kafiwa ne, kar ka dubi ƙasa sai kai kasala. Mun fahimta? Kar ka dubi ƙasa sai kai kasala, ka dubi na sama da kai, don so ake ka ƙara himma. Wannan sai zaburar da ka sai ka ƙara himma. Mun gane jama'a? Amma a ɓangaren duniya da duk wani abu da ya shafe ta, ka dubi na ƙasa da kai sai ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa anna Was bin Sam'an radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil birri wal ism فقال البر حسن الخلق والاسم ما هاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس أخرجه مسلم. حديثي daga Nawas dan Sam'an, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Anil birri wal ismi, dangane da wato da'a da kuma sabo. Menene da'a? Sannan menene ismi? Menene sabo? Mafhum? Sai annabi ya min bayanin su kamar haka. Na farko sai manzon Allah ya ce, faqala, manzon Allah sai ya ce, albirru, shi da'a, husnul khulqi, shine kyakkyawan ɗabi'a. Mun fahimta? Kyakkyawan ɗabi'a, duk wani abu mai kyau sunansa mai bir. Shi yasa Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakin albirra, sai ya jero misalai ko, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhil qurba wal yatama wal masakin wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdi idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa innal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika muttaqun. Misali ne ga sunan birjik, dukkanin su albirru ne. Shi yasa annabi ya dunkule ce me albirru husnul khulq, da shine me kyakkyawan ɗabi'a. Mun fahimta? Duk wani abu nagarta sunansa me mai nagarta sunansa bir. Ana samun lada a kai, ana samun ɗagun daraja da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan walismu, shi ko al'ismu saɓo kenan. In kana son ka gane abu saɓo ne, ma haka fi sadarika wa karita an yattali alaihi nas, shine abunda yake sosa zuciyarka in ka aikata shi, kuma abunda baka son a ga kana yi. Duk abunda in ka yi, in dai kana da imani, duk sabo, duk mumini in yayi sabo ko na magana ne, daga ba sai yayi nadama, sai ya ji rashin daɗi. To duk abun da kai na magana sai ka ji baka ji daɗi ba, to abun ba daidai ba ne. Is duk abun da ka aikata daga ba sai abun ya dame ka, to abun is ne. Mun gane maganan? Duk abun da sanda kake yi baka son mutane su ga kana yi, to abun ba na kirki ba ne, ko ba ka ba ne? Yanzu macen da ta yi cikin zina, in har da ɗan guntun imani a tare da ita a zuciyanta, ta so ta fito mutane su gani? Ta so a san gashi cikin nan na shege ne? Amma mace da ta ɗauki cikinta ta hanyar sunna fa, tana damuwa? Sai ta zo in uzuri ya kama ta wuce nan abunta, ta wuce tana jujjuya cikinta abunta, ba ruwanta, ko kallon ko ba ta san ma kuna nan ba. Me yasa? Saboda ta hanyar halal ne. Mun fahimta? Yanzu kai da ka zo kana ɗan shan kununka, sai dai a ce fulaku ko ka ji tsoron don wani ya zo ya wuce ya ga kana shan kunu ko ti. Amma wanda ya ɗauko giya fa zai sha, ko wani abun saɓo fa, za ga da ya ga wanda bai su sai ya ga ya haka, ko kuma ka ga yana ɗan zure-zuren ido, bai son wani ya hango shi, ko ba haka ba ne ba? Is laifi ne, saɓo ne. Inda nagarta ce ba zai yi nauyin a gan shi ba. To duk wani abu da kake yi baka son a gani, alamu ya nuna tunda baka son a gani kuma abun laifi ne, akwai sauran imani a zuciyarka, to abun sabo ne. Don wanda kaga yana sabo bai jin kunyan a gan shi, to wancan kan fa fasallu alaihi arba'an limamatihi, ko wato kuma abun nan kuma fakabbiru alaihi arba'an limamatihi, amma kabbara huɗu don ya riga ya mutu, ya riga ya tafi. Duk mutumin da zai yi sako bai damu ba, mutumin da zai yi zina ko ɓacin rai baya yi, ya yi caca, ya bugu, ya yi duk abunsa, bai jin komai a ransa, a to wannan ya yi nisa. Zuciyar ta riga ta tsatsance, kamar da ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abunda suke aikatawa na sabo ya tsatsance zuciyarsu. Shi sabo duk sanda mutum ya yi shi, annabi ce sai a ɗiga wani bakin ɗigo a zuciyarsa. In ya tuba suƙil sai a kankare, in bai tuba ba yana nan, in ya ƙara sabon a ƙara ɗiga wani bakin, a haka a haka, in baya tuba sai zuciyar ta dishe, sai ta kulle, sai ta zama mai duhu, sai ya zama na yanzu kam duk wani abu na imani bai shiga, yanzu kam zai iya yin komai, ya tuɓe burgamin kunya kenan, ba rigan kunya balle wando a jikinsa. To daga nan zai aikata komai ba ruwansa. Don haka duk sabo yana sosa zuciya, duk abin da ke sosa zuciya sunansa sabo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kai musulmi kaga kana yi, kana noke-noke, To abun ba daidai ba ne, to sunansa sabo. Don Allah an ba mu hanya mai sauƙi don tantancewa ko ba ba mu ba? Kaga duk mutumin da aikata laifi, shi da kansa zai gane laifi ne. Sanda kake abu na daidai zaka gane daidai ne. Duka wannan ma'auni mai sauƙi. Allah ya datar da mu. Da haka sai mu kiyaye, yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da su, kar ainihin mu fada cikin abin da za mu zo wato ainihin mun san sako ne kuma mu aikata. Duk wani abu kuma na da'a mu yi ƙoƙari mu lizince shi tsakaninmu da mutane, tsakaninmu da Allah subhanahu wataala mahaliccinmu. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fito da shi. Bari mu karanta wannan ko duk da lokacin ya canza ne koya ya dan canza. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه. متفق عليه واللفظ لمسلم. حديثي إذا عبد الله بن مسعود الله تعالى يقارى masa yadda. قال عبد الله بن مسعود ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza kuntum thalathatan, in kun zama ku uku kuna zaune a mazauni ya ku musulmi, fala yatanajasnani duna al-akhar. Annabi ce to kada biyu su ce za su tashi su gana su bar ɗayan. Annabi ya hana. Mun gane maganan? Wani ladabin ne da ya kamata mu kula da shi. Idan kuna zaune ko ku uku a wuri, ku kaɗai ne ku uku, to baya halatta haka kawai ɗaya ya ce wa wani jimana su tashi su tafi. Jimana me? Da kaji ya ce jimana, to kai ma ka ce to ku jimana kuma nemi hanyanka. E to baka san me za je su ya ji ba, ta je su yi kuskus su juyo kanka da duka ko wani abu. Shi yasa manzala ce kada biyu su gana ba tare da wato su bar ɗayan har sai suna da yawa ko kuma su nemi izini. A wani hadisi ya ce su nemi izini, wani da Allah ka haƙuri na sun ɗan gana da wannan ko mu ɗan tattauna da wannan. In ya ce a to ba damuwa, ya ce a to da ku ɗan haƙura dai, ku ɗan bari hinan da minti 5, dole ku jira. Mun gane? In ya ki dole ku haƙura. Mun fahimci wannan magana? Don annabi ne ya hana. Annabi ce kada biyu su tashi don su gana su bar ɗaya a yayin da ake zaune tare a wurin zama, hatta takhtalitu bin nasi, sai dai kun nemi izininsa, ko kuma a'a dama tafiya kuke yi sai kuka cimma wasu sai kuka zama da yawa, ko kuma a'a kuna zaune ku uku sai wasu suka zo, yanzu in kun tashi ba shi kaɗai za ku bari ba, za ku bar shi da wasu, to shikenan sai ku tashi, ko kuma ku nemi izininsa. Mun gane wannan ƙa'idan jama'a? Don Allah in muna kiyaye wannan, akwai wani matsalan da zai ke faruwa tsakanin mu. Kowa zai je yana da haƙƙi, yana da izza, don shari'a ya daraja kowa. Shi musulunci ya daraja kowa. In dai kai musulmi ne, to kana da ainihin darajanka da ƙimarka, kana da alfarmanka da haramun ne a keta ta, kana da alfarmarka da haramun ne a keta maka wannan alfarma ɗin. Yanzu ko uku kuna zaune sai shari'a ta ce to kada su yadda su tashi su barka sai da izininka, ko kuma su jira sai in kun zama da yawa, ko kuma in tafiya kuke sai in kun cimma wasu. Yanzu ko da kun ware bara ku bar shi shi kaɗai ba, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Ku duba, annabi ya ce saboda min ajali anna zalika yuhzinuhu, saboda haka zai iya bata mai rai. Kuma bai kamata kai musulmi ka zama sababin bacin ran dan uwanka musulmi ba. Kar ka bata dan uwanka musulmi rai, kar ka kaskanta shi, kar ka yi kutse cikin mutuncinsa, kar ka ba da ƙofa a ci mai mutunci, kar ka ba da ƙofa a wulaƙanta shi. Mun fahimta? Shi ma haka ya kare ma ɓangarenka a ta ɓangarensa, kai ma wato kowa katanga ne. Mu musulmi kowa katanga ne, kar ka bari ta kofanka wani Yahuda ya je ya cutar da waninka. Yasa manzala ce su musulmai kalbunyan, kaman gini ne. Haka mumine suke kaman gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashi na ƙarfafa sashi. Haka musulmai suke tafiya a duk inda suke. Yadda kaga filan nan da wannan filan da wannan da wannan da waɗannan na tsakiya, su suka haɗu suka riƙe ginin gaba ɗayansa. Inda za a Karya wa'annan na tsakiyar, watakila a je a cire na dungu da na dungu da wancan da wancan, ɗakin nan bai zauna ba. Mun fahimta? Sai ya faɗo ginin duk sai ya lalace. To haka musulmai suke, in dai kuna barin ƙofa. Shi yasa duk abin da kaga ke faruwa da mu, kar ka raba ɗayan biyu, ƙofofi ne wasu suke bari ana shigowa. Kamar da Bahaushe ke cewa wai sai bango ya tsage ka dangare ke me? Yawwa, mun fahimta. In bangon yana haɗe ba ai dai ya bi sai ya goge sama ya wuce, ba yadda ya iya da katangan ko. Amma in ya ɗan tsage fa sai ya zo ya shiga ciki, wanda baya cikin jinsin abu, amma sai ya shiga ya zaman sa. To da haka mu kiyaye abin da shari'a ke nuna mana, cewa muna da haƙƙoƙi a tsakankaninmu wanda yake wajibi ne mu kiyaye wa juna wato waɗannan haƙƙoƙi a tsakankaninmu. Za mu tsaya kan wani hadisi na na'am kace za mu tashi kan na da 71 ko mu tsaya kan na 71 insha Allah a jerin hadisin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai addu'a da aka fara na mai atishawa wanda kace bai inganta ba.